Hajji kiran Allah, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a wannan fili da muka yi wa take Hajji kiran Allah. Shiri na biyu a cikin jerin shirye-shirye da ke zuwa muku daga wannan kafa. Shirin Hajji kiran Allah shiri ne da wato ke bibiyan yadda ake shirye-shiryen gudanar da aikin hajji tun daga nan gida Najeriya har zuwa ƙasa mai tsarki, kuma shiri ne da ke ƙoƙari wajen gayyato malamai musamman domin yin bita wa maniyyata aikin hajji na wannan shekara domin a samu a yi aikin hajji karɓaɓɓe. Shiri ne kuma da wato Farfesa Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami ya ɗauki nauyin kawo mai sauraro musamman domin a ilmantar da maniyyata aikin hajji, musamman ma ƙarƙashin wannan gidauniya tasa da ta yi shura wajen ganin ta tallafa wa mabukata ta kuma taimaka domin ilmantar da al'umma ba ga nan jihar Gombe ba amma ƙasa baki ɗaya. Kuma shiri ne da zai zo muku daga wannan lokaci, jirangiyan shirye-shiryen zai riƙa zuwa har lokacin da za a kammala a kwashe maniyyatan namu daga nan gida Najeriya, kana kuma in hali ya bar mu mu bi maniyyatan zuwa ƙasa mai tsarki. Kuma shiri ne da yake zuwa muku bisa jagoranci ko sanya idanun Malam Usman Gurama. A ci gaba da shirye-shiryen fara jigilar maniyyatan aikin hajjin na bana daga nan gida Najeriya, idan mai kallo da sauraro na biye da mu, musamman ma ga masu bibiyan wannan shiri ta yanar gizo, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na Facebook da kuma shafinmu na YouTube, wato a Arewa a Yau a TV channel, domin kallon yadda wannan shiri zai zo muku kai tsaye musamman ma daga ko ina kake a faɗin duniya. A wannan shirye-shirye da ake na jigilar maniyyata aikin hajji na bana, a zuwa yanzu awoyi aƙalla ba a ƙasar ba 44 ko wani abu makamancin wannan, hukumar jin daɗin alhazan ta ƙasa ta yi nasarar kwashe ko kuma fara jigilar maniyyata aikin hajji zuwa yanzu daga nan gida Najeriya, inda kimanin alhazai 5,571 yanzu haka suke can a ƙasa mai tsarki. Idan ba a manta ba, an fara jigilar maniyyata aikin hajji ne a jihar Imo, inda a nan aka ƙaddamar da fara jigilar maniyyata aikin hajji na bana, wanda jihar Imo, Bayelsa da kuma Abia suka fara tashi a wannan ƙasa, inda aka wato ƙaddamar da fara jigilar maniyyatan, kamar yadda ya samu wakilci ko kuma halartar mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, inda har ya yaba wa shi gwamnan jihar Imo, wato Hope Uzodinma, da ya ɗauki nauyin maniyyata Hausawa da 'yan asalin jihar sa kimanin 300, ya biya musu kuɗin kujerar Makka domin zuwa sauke farali a ƙasa mai tsarki. A to yanzu za mu fara ɗaukan bayanai ne daga wato jagora ko kuma wanda ya ɗauki nauyin kawo wannan shiri kai tsaye, shine Sheikh Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami, wanda za mu ɗauki jawabai da kuma fatan alkhairi da yi wa maniyyata aikin hajjin namu.
Gaba ɗaya manufa na wannan shiri da foundation ya ɗauki nauyi wannan cibiya shine don na farko samun yardar Allah, na biyu wajen taimakawa a wayar da kan 'yan uwanmu da Allah ya kira su zuwa ga ƙasa mai tsarki don gabatar da ibada ta aikin hajji. Ina mai farawa da taya su murna akan wannan ni'ima da Allah ya musu. Zuwa aikin hajji ni'ima ce mai girma, falala ce mai girma, daraja ce mai girma da Allah ta'ala yake bawa bayin da ya zaɓe su a kuma lokacin da ya zaɓe su. Addu'a ta gare su maza da mata shine Allah ya sa a yi aikin hajji wanda yake mabrur, wanda sakamakonsa shine aljanna. Aikin hajji ibada ce mai girma wanda girman ta ya wuce a ce wajibi kadai, bal ana cewa rukuni ne daga cikin rukunin musulunci, wato fila ne da addini ya ginu a kai. Shi yasa saboda muhimmancin hajji, Allah subhanahu wataala a cikin Qur'ani ya kira hajji a wurare ɗaiɗai har guda 12. Waɗannan wurare 12 dukkaninsu sun bayyana wajibcin hajji, abubuwa da ya dace a hajji, abubuwan da bai dace a yi ba, falalan aikin hajji, sakamakon aikin hajji, wa ya fara gabatar da aikin hajji. A wurare ɗaiɗai guda 12 Qur'ani ya kira aikin hajji. Daga ciki walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila, kamar a Ali Imran aya ta 97. A wannan wurin Allah ya bayyana cewa aikin hajjin nan wajibi ne da Allah ya farlanta sa a kan mu. So haka duk wanda Allah ya bashi dama ya je kuma ya cika sharuɗan aikin hajji, to bil haƙiƙa Allah ya masa ni'ima wacce take mai girma, kuma ya bashi falala wanda yake mai girma. Allah ta'ala ya ci gaba da bamu falala masu girma ninkin ba ninki. Baya ga wannan, aikin hajji yana da so many benefits, wato fa'idodi da yawa da ake samu a ciki. Amma gabanin aikin hajji ina tunatar da duk mai Ta'ala ya amince da shi, mutum yana dawowa ne kasarsa kamar ran da aka haife shi, wato bayi da zunubi, kamar yadda hadisai suka bayyana: man hajja falam yarfuth wa lam yafsuq raja'a ka yawm waladatu ummuhu, kamar yadda hadisi yake a Bukhari da 1443. Wanda aikin hajji ya cika sharuɗa na Allah, to yana dawowa gida ne kamar ranar da babarsa ta haife shi, bi ma'ana dukkan zunubansa Allah ta'ala ya yafe masa. Mu tuba zuwa ga Allah daga dukkan zunubai manya da ƙanana, mu kuma rubuta wasiya, saboda yana da muhimmanci duk tafiya da za a yi a rubuta wasiya, saboda rayuwarmu tana hannun Allah ne, ba a hannun mu take ba. Baya ga wannan, idan za a je aikin hajji, ina wasiya da cewa wannan fili da aka samu da zai tunatar da mu akan aikin hajji, malamai da aka gayyato mu saurara bayanan da za su mana da tunatarwa da za su yi, mu aiki da shi, saboda ilimi wajibi ne a cikin bautan Allah. Ibadar da aka yi babu ilimi, Allah ta'ala baya karɓar ta. Haka malamai sun ware lokaci su karantar a wannan fili da cibiya ta ɗauki nauyi. Da Allah mu saurara mu karu. Ko da ko mutum ba zai je hajji a bana ba, to ya karu, ilimin zai masa amfani ba ko shekara 10 Allah ya kira shi. Shi ilimi baya tsami kuma baya rubewa, matuƙar an nema don Allah to zai amfani a kowane lokaci. Aikin hajji idan muka je iya da benefits da yawa. Akwai spiritual benefits, wato abubuwa da ke gyara alaƙar mu da Allah subhanahu wa ta'ala, mutum zai ji imaninsa ya karu. Akwai economic benefits, shine akwai fa'idodin tattalin arziki. Mutum yana iya zuwa Saudiya ga abin da zai saya, ya zo Najeriya ya sayar, ko ya tafi ƙasarsa ya sayar, duka wannan ya halatta. Kuma kasuwanci ya halatta ga wanda yake tamattu'i ko ga wanda ya kammala aikin hajji gabanin ya dawo. Baya ga wannan akwai fa'ida health benefits, wato fa'idodi na kiwon lafiya, saboda muka kula rigorous aiki da ake yi, jiki yana jin jiki a wajen dawafi, sa'ayi, tafiya Arafa, Muzdalifa, zuwa Mina, jifa, duk exercise mutum da motsa jini da yake, jikinsa sai ya gaya masa. Motsa jini yana da amfani, yana kashe cututtuka da yawa a jikinmu. So mu yi ƙoƙari mu amfana da wannan health benefits ɗin. Sannan kuma akwai social benefits, ana yin abokanai da yawa. Wasu 'yan Najeriya ne baka taɓa gamuwa da su ba sai a can, wasu 'yan Afirka ne, wasu 'yan Europe ne, wasu 'yan Asia ne, wasu 'yan America ne. Mutum zai je ya sabbin abokanai, wata alaƙar mara kulla har a koma ga Allah ba za ta yanke ba. Wani dalilin haɗuwa da wani a can sai Allah ya zama sanadin buɗewar arzikin ka ko nasa, ko kuma ci gaban rayuwarka da nasa. So wannan duk yana da muhimmanci mu kiyaye irin waɗannan fa'idodi. Kuma magana ta ƙarshe, a yi ƙoƙari a shiga cikin jama'a waɗanda suke masu ilimi, malamai da ake zuwa da su aikin hajji, mu riƙa kusantar su muna tambayar duk wata ibada da za a yi, mu yi da ilimi. Sannan in ta kama za su tafi ibada, mu riƙa shiga cikin masu ilimi don mu yi aiki din akan ilimi. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa a ji aikin hajji lafiya a dawo lafiya, kuma ya sa a yi aikin hajji wanda yake mabrur, makomansa gidan aljanna. Kuma in muka je, da Allah mu yi wa ƙasa addu'a, musamman fitintinu na rashin tsaro da muke fama da shi, musamman arewacin Najeriya. Mu yi addu'a Allah ya kawo mana ɗauki. Kuncin rayuwa na rayuwa, mai za a ci ko mai za a sha, da dama suna cikin kunci. Mu roƙi Allah ya sauwaƙe wa kowa da kowa a ciki. ‘Ya'yan da muke haihuwa, mu yi addu'a Allah ya ƙara musu albarka. Zuriyar mu yi addu'a Allah ya mata albarka. Iyayenmu da malaman mu roƙi Allah ta'ala ya gafarta musu. Dukkan wata buƙatar ka a wurin Allah ko buƙatar ki ta lahira ko duniya, muna fatan an roƙa a wannan wuri Allah ta'ala zai amsa. Allah ya amsa mana ibadunmu, Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare mu shiga aljanna tare. Allah ya sa a je lafiya a dawo lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Jawabin wato Farfesa Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami kenan, kuma wanda ya ɗauki nauyin kawo mai sauraro wannan shiri domin ilmantar da kuma faɗakar da maniyyata aikin hajji. Muna fatan kamar yadda ya mana addu'a, Allah ya sa a yi aikin hajji karɓaɓɓe. To kamar dai yadda muka saba kawo muku wannan shiri, yau ma muna tare da jagoran shirin, wato Malam Usman Gurama, da muke tare da shi kai tsaye a ɗakin watsa shirye-shiryenmu. Malam, ina ma barka da shigowa wannan shiri a wannan rana.
Masu sauraron wannan shiri mai albarka, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, har tare da masu kallon mu matuƙa.
Na'am. Kana kuma shirin ya samu wato gayyato Sheikh Muhammad Musa Shehu, babban limamin ofishin mataimakin gwamnan jihar Gombe kenan. Akarmakallahu, ina ma barka da shigowa wannan zaure a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, muna godiya.
Husaini Sani Babangida sunana, zan gyara gama shirin na wannan rana da yardar mahalicci. Kada a manta, kamar yadda muka faɗi, wannan shiri yana zuwa muku ne a bisa ɗaukar nauyin Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami.
Za mu fara buɗe labulen shirin da shi Malam Usman Gurama domin mu ji jadawali da kuma irin ƙoƙari da yanzu haka a iya cewa, kamar yadda na faɗi a farkon shimfiɗa, ya zuwa yanzu muna da kimanin alhazai 5,571 a cikin sawu 14 da hukumar jin daɗin aikin hajji ta ƙasa ta yi nasarar jigilar maniyyatan da suka haɗa da alhazai daga jihar Kogi, Imo, Bayelsa, Abia, inda kuma ake sa ran wato da kuma ake sa ran kamar Adamawa, Kebbi da kuma jihar Kano za su fara tafiya su ma daga ranar 20 da wato ranar 13 da 14 ga wata. Jihar Gombe kuma ana sa ran ko ranar 19 zuwa ranar 20 jirgin farko daga jihar Gombe shi ma zai fara leƙawa ƙasar ta Saudi Arabia. Amma dai kafin kar in ce na ja jawabin da dama, bari mu miƙa abun ga su masana a ɓangaren da ya shafi jigilar maniyyata aikin hajji. Malam Usman Gurama, zan so ka ɗan mana taliki kafin mu koma ga shi malam, kamar yadda a cikin alhazai dubu wato 604 da za su sauke aikin ibada bana daga Najeriya, an ce an yi nasarar kwasan alhazai sama da 5,000. Yaya shirye-shiryen yake a halin yanzu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Masu kallo da sauraron wannan shiri mai albarka, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To alhamdulillah, ka riga ka ba da bayani. Daman abun da ake so a wannan shiri, za mu dinga kawo abun da ake rasa update, wato bayanai wanda suke gudana da ake abu yake yawa, inda aka tsaya, inda aka tashi. To alhamdulillah, yanzu da dama abun da yake gaba shine kaddamar da fara tashi wanda an yi shi turan Juma'a. Alhamdulillah, kamar ka riga ka faɗi inda aka yi a Imo, Sam Mbakwe Airport kenan wanda aka yi, kuma ka faɗi jihohin da aka fara ɗiba ɗin. To an biyo baya zuwa yanzu da muke magana an samu kusan 6,000 wanda aka riga aka jigilansu tafiya. Alhamdulillah, bana za mu ce gaskiya shiri ya kyau, domin yadda aka fara ran Juma'a, Asabar, jiya, yau Ladi, har an ɗibi wannan adadi. Kuma ikon Allah, ko kai tsaye ana ɗiba a Madina suke sauka, domin daman shirin shine duka wani alhaji da ya fito yanzu za a sauka Madina ne kai tsaye, domin a cire ta baba da abubuwa da yawa akan maganar miƙati. Insha Allah karim wannan zai fitar da shi. Su haka aka samu yarjejeniya, in Allah da su ƙasar Saudi sun yi alkawari duka jirgin da ya tashi inda akan lokaci ne to zai sauka kai tsaye a filin jirgin sama na Madina. Wannan aka yi zaman Madina, za a tafi Makka. To kaga shikenan sai a tafi abunan Zulhulaifa kawai, sai a je a ɗauki miƙati. Kaga babu wani kace na ce na maganan Juhfa a nan Jidda, wanda kaga duk wannan an cire shi, wanda da ana ta samu ta baba da yawa. To sana abu na biyu kuma shine, in Allah da shirin ya ci gaba, daman muhimmi dai shine ɓangare na ainihin ibadan kansa kai tsaye, wanda in Allah da bakin shi malam za mu ji duk bayanai, sannan kuma da zamantakewa da kuma yadda za a gudanar da rayuwa, wannan wanda duka da in Allah da za mu
To a gurguje kafin mu tafi ga shi malam, Malam Usman Gurama, ka kasance tsohon mamba a hukumar aikin hajji ta ƙasa kuma tsohon sakatare a ma'aikatan jin daɗin alhazai da kai kwashe shekaru da dama kana jigilan alhazan jihar Gombe, wanda shekarun da suka gabata an ɗan samu wasu jihohi a ce an bar alhaji biyu ko ɗaya ko wani abu makamancin wannan. To a wannan karon an jiyo shi mataimakin shugaban ƙasa a wancan fili da aka kaddamar da jigilan maniyyatan a jihar Imo yana cewa a bana ba za a bar alhaji ko kwalli ɗaya a Najeriya ba kafin lokacin da ƙasar Saudiya za ta sanar da kulle filin sauka da tashi a ƙasar. Ya kake ganin wannan kalamai na?
Eh, to alhamdulillah, gaskiyar magana shine daɗin tsarin wato bai samu abu nan mai shimfiɗi mai kyau ba. Wato da akan je sai abin da alhazai suka biya shi za a ɗauka a je a kama musu, domin a can akwai doka da ka'ida na kama masaukai da Madina da Makka, duka sai an cika wannan ka'ida da kama tentuna a mashair, wato su Mina da Arafa da su duka wannan sai an je an kakkama abuwa, sai an biya sannan ake ba da visa. Yawan ɗakuna da kuka kama da yawan tentuna da duk abubuwan da shine dai za a yi muku lissafi, to shine yawan alhazan ku da za ba ku visa kansu. To alhamdulillah, bana tsarin da aka yi da wannan shi samun shugaba na Hakon, abun da ya yi ƙoƙarin da shi ne sai je ma zai shiga yarjejeniya ya nemo kuɗi kamar a matsayin bashi za a ce ko menene, kuma da yarjejeniya tare da ita gwamnatin tarayya aka je aka samu, aka je aka kama kusan wannan adadin abu na wajen mutum 52,000 a kusan haka aka samu. To kuma dai alhamdulillahi, yanzu waɗanda suka biya ga baki ɗaya ma ba su kai 50,000 ba a Najeriya. Don haka kaga kenan kowa an sama masa abin da ake so, an cika ka'ida. Yanzu haka da yake maka maganar nan, in dai an gama, ban yi tsammani yanzu a Najeriya ko da sauran ba masa visa ba. Sannan kuma yanzu kamar sakataren Gombe ya yi bayani bai sati ba cewa hatta ma kuɗin guzuri yanzu haka yana hannun su, wanda kawai in an tashi za ba dama shi ne yake kawo delay. To alhamdulillah, duk an magance wannan.
Yanzu kawai tafiya ne, don haka ba tsaye ba tsaya Insha Allah.
To za mu sake dawowa gare ka nan gaba kaɗan, amma kafin nan, kamar yadda muka ce, manufar wannan shiri shine ilmantar da kuma faɗakar ya wayar wa mahajjata yadda aikin hajji yake a bisa tsari na shari'a, domin a ga cewa an yi aikin hajji karɓaɓɓe, kamar yadda shi Sheikh Isa Ibrahim Pantami ya faɗa cewa a manufar shirin kenan. Kuma da yardar Allah muna fatan cewa Allah zai sanya lada a mizani. Amma kafin duka bayanai da zai biyo baya, za mu koma ga shi Sheikh Muhammad Musa Shehu, wanda shine a babban limami a masallacin ofishin mataimakin gwamnan jihar Gombe, domin mu ji shin yaya matsayin aikin hajji yake a addinin Islama.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Lallai Allah maɗaukakin sarki ya farlanta aikin hajji, sannan kuma ya sanya masa ƙa'idodi. Wannan kuma haka lamarin Ubangiji yake, duk abin da ya ce a yi, to kuma zai fayyace shi, wato yanda ya kamata a gudanar da abu. Ayyukan hajji, farko hajji yana da arkan, yana da abin da ake kira farilla. Farillan aikin hajji guda huɗu ne kacal. Sannan kuma hajji yana da anwa, akwai abin da yake sifa na aikin hajjin. Akwai ifradi, akwai tamattu'i, akwai hajji qiran. Bayan nan hajji yana da wajibabbu, wato abin da yake na dole in an je a yi su bayan farilla. Su ne kama abin da ya shafi zama a Muzdalifa, abin nan kwana a Mina, waɗannan duk suna jifan shaiɗan. Wannan duka yana daga cikin wajibatul hajji ne.
Amma zan so ka ɗan ƙara fayyacewa mai sauraro a bambancin wajabci da kuma farilla.
Idan aka ce farilla, to abin da yake dole sai an yi shi, in ba a yi wannan gabar ba, to aikin hajjin ma bai yi ba.
Ya lalace.
Ya lalace. Abin da yake wajibi kuma, wanda in an tsallake shi, to kila ce kai hadaya, zai iya warware matsala A madadin wancan.
da wani abu a madadin
Wannan shine. Saboda haka daga cikin rukunan aikin haji, farillan shine wajibi ne, dole sai an samu niyya. Niyyan nan kuma yana da wurin da ake yin sa, yana da gurbi. Kamar maganan da shi tsohon sakataren alhazai ya fara faɗi, ana ɗaukan alhazai ana kai su Madina saboda kilafa ta malamai dangane da abin da ya shafi miƙati. Akwai miƙatai.
Wato ruwa ya haɗe.
Ruwa ya mamaye wannan wuri ɗin, wanda wasu na ganin dole in jirgi ya tafo, in an zo setin miƙatin, to sai ka ɗau niyya. Wanda wasu kuma suke ganin wannan kallafawa ne, wanda kuma Allah baya kallafawa bayansa a addini. Abinda kake da iko shi zaka iya yi. Saboda haka akan wuce shi a saukan Jidda, to sai a ɗaura ihrami, a yi niyyan a Jidda. Za a yi niyyan, idan tamattu'i za a yi kamar yadda muka ɗau magana, shine sai mutum ya yi niyyan umra kacal a wurin. Saboda haka ya yi sallan raka'a biyu, ya yi niyyan yin aikin umra. To wannan daga nan sai a tafo da shi ya zo ya yi umra. Idan kuma ya yi nufin yin ifradi ne, to zai yi niyyan aikin hajji ne kacal, ba zai haɗa da umra ba. Idan kuma ya yi niyyan yin aikin ƙiran ne zai yi, to zai gwamutsa su ne, sai ya niyyan aikin hajji da aikin umra. To inda ake samun ɗan bambance-bambancen shine mu mun fi yin tamattu'i, mu mutanen Najeriya. Shi aikin tamattu'i, idan kai niyyar yin tamattu'i, shine umra za a fara gabatarwa. Lokacin da aka zo garin Makka akwai ɗawaful qudum. To ɗawaful qudum zai zama kuma shine ɗawaful umra. Sai ya zama an yi ɗawafi, yana daga cikin rukuni duka kamar yadda muka faɗi a farko. In an yi ɗawafi sau bakwai, an kewaye ɗakin Ka'aba. Amma sharaɗin, kamar yadda na faɗi, duk aikin akwai yadda ya kamata a yi shi. Ana farawa ne da Hajarul Aswad, inda yake in bawa ya samu dama ya sumbanci wannan dutsen, in
Kamar ya shafe shi haka ko?
Ya sumbanta, ya sa bakinsa ya ce bismillahi Allahu akbar, sai ya sumbanta. Duk lokacin da ya dawo wurin sai ya ce ɗaya, sannan sai ya sake sumbanta har sai ya yi sau bakwai. In dama bata samu ba, addinin Allah akwai sauƙi, sai aka ce ya taɓa da hannunsa. Idan ya taɓa da hannu, sai ya sumbanci hannun, sai ya ce bismillahi Allahu akbar. Ya shafi wannan dutsen, sai ya ce bismillahi Allahu akbar, sai ya yi sau bakwai. In dama bata samu ba, to kawai in ya zo ya nuna da hannunsa. Nafila raka'a biyu, sai a tafi a sha Zamzam. Daga nan sai a tafi zuwa ga Safa. In an je za a fara da Safa, a tsaya kan dutsen Safa. Inna Safa wal Marwata min sha'airillah, wa man hajja al baita aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima, wa man tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim.
Wannan sai ya gangara, sai ya tafi zuwa ga Marwa. Ya je Marwa ma zai yi irin haka, sai ya dawo zuwa Safa. Saboda ana farawa da Safa din, saboda Allah ya fara ambatan Safa, inna Safa wal Marwata min sha'airillah. Saboda haka za a fara da Safa a je Marwa, za a yi sau bakwai. Shi ba kaman dawafi ba ne, wasu ba sa fahimtar abun, sai zama dawafi mun ce in an dawo inda Hajarul Aswad yake shine an yi nawa? An yi ɗaya. To shi Safa idan ka je Marwa ka yi ɗaya, idan ka dawo ka yi me? Ka yi biyu. Ina fata a fahimci abin nan din. Wasu na wahala a wurin, sai ya ɗauka zai galabaita don tafiya ce mai nisa sosai.
wajen 20, wajen sha
To daga nan me za a yi? Abin da za a yi kawai sai Alhaji ya yi aski. Idan ya yi aski, to shikenan, sai hallale ya cire wannan ihramin nasa. Duk abin da ya halatta ga wanda yake zaune a Gombe ya yi, shi ma ya halatta ya yi.
Ma'ana dai ya sauke aikin
A'a, Ya yi umra.
umra.
Ya yi umra.
Ya yi umra. Yanzu duk abin da ya halatta a yi shi, misali in yana ihramin haramta masa ɗaura aure, ko ya ɗaura aure ko shi ya ɗaura masa, ya sa turare, ko ya yi wasu alaƙoƙi kawai, abu da yawa an hana shi a wurin, yanke farce da sauransu. To yanzu yana da dama in ma ya je da matarsa, ya sauke umransa, sai ya dawo ya zauna, ya zama kamar ɗan garin Makka. Sai ranan 8 ga wata, ranan ake fita zuwa Mina. To na ranar sai ya yi niyyar aikin haji a gidan da yake.
Na'am, daga gidan.
Daga wannan gidan da yake.
Ma'ana dai daga masauki.
Daga hotel ɗinsa.
Ba sai ya koma miƙati.
Daga hotel ɗinsa kawai, ba ya koma miƙati ba, ya riga ya ɗauko a miƙati. Saboda haka in a hotel ɗinsa ya yi wanka, sai ya sake mayar da wannan haramin nasa, in ma wani ne haramin babu matsala. To daga nan sai fita ina? Sai zuwa Mina. In an je Mina za a kwana a Mina. A Minan nan ba a ce ka riƙe wani casbi ko kai waye ba, ba wani aiki da aka ƙayyade shi aka ce shi aka fi buƙata Alhaji ya ta yi. Duk abin da mutum ya zaɓa zai yi ta yi. Sannan idan gari ya waye, shine ran 9 ko? Ran 9 sai a tafi Arfa. To daga Arfa kuma sai a gangaro, zai tsaya a Arfa. Abin da ya kamata ya yi a Arfa shi Alhaji, wato ya yawaita faɗin la ilaha illallah. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbansa, shine kuma abin da sahabbai suka ruwaito. Annabi ya fi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir a Arfa din. Sannan Arfan takan faru ne lokacin da rana take zawal, ba wai daga safe da kaje Arfa ta faru ba. Akan jidi mutane galibi da dare ma a kai su saboda cunkoso. To amma Arfan za ta fara ne lokacin da rana ta yi zawal. In rana ta yi zawal aka yi sallan azahar, za a yi azahar da la'asar, za a yi su kuma kasaru ne a wannan wuri za a haɗa. To daga nan Arfa ta kama. Alhaji abin da ya kamata yi a wurin, jan hankalin alhazanmu da nake galibi sai ga alhazanmu ana bacci, ana kwance, ana yawo, ana tafiya, ana hawan raƙuma, ana ɗaukar su a hoto, ana kallon jama'a, kuma alhali ba kallo ya kai ka ba. An je ne a yi me? An je ne a yi ibada. Saboda samun zuwa Masjidin Namira yana ba da wahala. To alhazanmu sai ya zama a inda kuke a tentin, wasu za su yi ta tababa, za su ga an ce Arfa dutse ne, sai su je kuma su gansu a farfajiya ba a dutsen ba. To wannan yakan tara wasu hankali, wannan kar ya tayar ma hankali. Akwai inda Annabi ya zana ya ce iya wannan wurin Arfa ne.
Wato daga dutsen da wannan kewayen da aka
Eh, akwai Jabalu Rahma, za su rinka hango dutsen. Galibi mu ko ƙarfin mu ne ko kuɗaɗen mu ne ko yanayin kila sakatare zai iya fahimtar abu, tunda su suke harkan yawa na kuɗaɗe da sauransu. Wasu kan ce ƙarfin ƙasa ne, wasu kan ce a'a, yanayin kuɗin ku ne, kuɗin ka shagalin ka kenan ko shi zai kai mutum ga kusa da Masjidul Namira. To mu za ga muna nesa ne a Arfan, a Namiran za ka hango dutsen can sai aka hangi mutane. In alhazanmu sun ce za su je ma, to sun samu ɗawainiya, sun ɗora kansu wata wahala. Saboda haka inda suke Arfa ne, tsaya a wurin a yi ta addu'o'i kamar yadda shi farfesa ya faɗi, a yi addu'a, ka roƙa wa ƙasarka, bayan ka roƙa wa kanka da zuriyarka da al'ummar musulunci, to ka roƙa wa ƙasarka ma kwanciyar hankali da zaman lafiya. Wannan ba za a bar Arfan ba sai rana ta faɗi. Rana tana faɗuwa sai a sake da a kwana a Muzdalifa. Kuma ba za a yi magarib ba ko da lokaci ya ƙure. Dole sai an zo Muzdalifa za a haɗa magarib da isha, sai a yi su a wannan wuri ɗin. Don haka za a yi magarib a magaribanta, za a yi kuma isha a me, a ƙasar, domin a yanayin matafiyi ne. Saboda haka daga nan gari yana wayewa zuwa zawali. To nan ma ana samun matsala, don gaskiya tun asbahi za gara tafiya jifa ɗin. Akwai fatawoyi na malamai wanda lokaci ba zai ba mu mai ta fayyace abubuwa ɗaya bayan ɗaya ba, amma dai Alhaji abin da yake gabansa lokacin zai tafi jifan Wato jamra, ba shedan ba, jamra. Yawa, don su ma za ga sun sa jamarat. Mu ko mutanen mu za su ce yawa a ba kamar yadda ake faɗa ba. Wani bawan Allah mun haɗu da shi a Safa, ya baro Kaba ya yi ɗawafi, sai ya ce min yana tambaya ne ina nonon Nana Aisha yake, inda ake cansa, yana so ya je ne ya sha. Shi ya zo bai fahimci abin nan ba. Sai ce kai dan ina ne? Sai faɗi wani yanki daga cikin ɓangaren Bauchi, ba zan faɗa ba kar su ce an musguna musu. Saboda haka na ce sai na yi nazari, na yi nazari, na gane yana nufin wannan dutsen da ake sumbantakar shine mu ma ana gaya mana tun muna yara. Sai na ce to lallai na fahimce ka da kyau. To saboda haka mutum daga wannan wurin jifan shedan din, an zo ba shedan ake cewa ba, jamra ne. Ana jifan jamra. Farko ana jifan jamra ne wanda take ita ce jamra wanda take ta ƙarshe. Ita ake wuce, za a wuce guda biyu. Akwai jamratul wusta, akwai jamratul Aqaba, akwai jamratul sugura. Saboda haka aqaban ita za a tafi a yi a jefe ta da duwatsu guda nawa? Guda bakwai, wanda ka ɗebo su a ina? Ya ɗebo su a Muzdalifansa. Idan aka zo ka jefi duwatsu guda bakwai, sai a dawo Mina. Wannan shine me wanda yake ganin kuma yana da ƙarfi zai iya tafowa Makka, zai zo Makkan ya yi ɗawafinsa kamar yadda muka sifanta umran nan, ba sai mun sake mai
Kafin mu bar magana jifan jamra da kai magana, za ka ga cewa wani yana zagewa iya ƙarfin sa wajen jifan, sai ya yi tsalle ma kaga.
Allah ya saka malam da alkhairi. Wannan wurin ba irin abin da ba za ka gani ba. Shi yasa farfesa ya ce kai luzumci malamai. Za ka ga wani balarabe ne da gemunsa da komi fari kan, ya burge ka, kana ganin jikan annabi ne. To sai ga yana ayyuka kuma wanda ba su aka ma a garin ku ba. To wani sai ya ce ko ni wata mata ta ɗau katon dutse ta bani, ta ce ka jefe shi da wannan katon dutsen, ba irin wannan tsakoyi da ka riƙe ba, saboda shedan ne, kamar da suke faɗa, suna ganin shedan ne a wannan wurin. Saboda haka dangane da zagewa, mutum ya ware hammata ya yi jifa, ya wahalar da kansa ya jima wani, wannan ba shi ne shari'a ba. Saboda haka ana jifan shedan ne, za ka ɗau hannunka kamar yadda maciji yake kai abin nan ɗinsa. Ina jin an fahimci misali. Yawwa.
Ba wai a ware hannu a
Ba a ware hannu. Saboda haka kuma abin da za ka jefan sun riga sun yi gini. Ginin shi kawai dutsen ake so ya taba. In ya taba sai ya faɗa rami ya yi tafiyarsa. Kuma jifan wannan ginin bayi da wahala. Saboda haka kuma shawarar nake ba alhazanmu, ko da ka ga jama'a sun yi yawa, in an tafo za ga jama'a, sai ga wanda daga nesa ya tsorata ya fara jifa, don galibi ana ba su labari ana mutuwa ne a wurin ne wurin jifa aka fi mutu, ya tsorata. Kar ka tsorata, kai ka tafo. Idan ka tafo ka zo ka wuce mutanen ga baki ɗayansu, kar ka damu, sai ka dawo wa jamran. Bayan ka wuce kawai sai ka juyo. In ka juyo za ka ga inda ka juyo din, inda aka fara riskanta wurin ne za ka ga jama'a suka fi yawa. Saboda haka inda kuma abin nan ɗaya gefen sai ka samu babu, alhali kuma kewaye ta ake ko ina a yi jifa. Saboda haka idan ka dawo ta baya ka ga jamran ka a zaune ba kowa ma a wuri, in mutum 1000 ne ma suke so ka musu jifa, ka ga sai za ka iya musu. Yawa, saboda haka zai jifa duwatsu guda bakwai. Sannan kuma za a yi ne da duwatsu wanda suke yan ƙanana, ba a ɗaukan ƙaton dutse. Amma abin da zai baka mamaki, za a ga roban faro an cika ta da duwatsun an yi jifa. Wani ya dunkule bakwai ɗin ya jefa, wani ya ɗau takalminsa ma bai ishe shi ba, bayan wannan zai cire takalminsa ma. Saboda shedan ɗin ya takura shi, rayuwarsa ta talauci da waye duk yana kaddara ta yau za a warware matsalar, tunda ya zo inda shedan yake, to yau zai shedan zai ɗanɗana. Saboda haka da komai ana jifa a wannan wurin, amma ba shari'a ba ne. Saboda haka Allah ya gaya mana abin da ya kamata.
Na'am, to za mu sake dawa in hali ya bar mu, ina ga in kuma mun tai hutun takaitaccen lokaci, kafin nan muka dawo za mu sake ji. Malam, ka ji jawabai daki daki a Malam Usman Gulama da shi Sheikh ya kawo mana akan
Daman shirin kenan insha Allah.
Wayarwa maniyyata na bana aiki. Wani babban matsala kamar yadda muka faɗi, na sani a shekaru da dama da suka wuce ana ta cece kuce dai tun a wannan shekara ma akan batun da ya shafi BTA, ma'ana kuɗin guzuri na maniyyata, wanda shekarun baya lokacin da kake sakataren hukumar jin daɗin alhazai mun gani ma wasu lokutan ma tun daga filin jirgi ake ba wa maniyyata kuɗaɗen su na BTA a hannu, wani lokaci kuma sai an sauka a Jidda, da dai duk dai tsare-tsare da aka zo da shi. A 'yan wannan shekaru 1 zuwa 2 aka kawo batun tsarin ba da katin kiran kuɗi, wanda duk da cewa Hukumomin sun yi tsayuwar daka wajen ganin cewa hakan bai tabbata ba kuma an janye. Wani jan hankali za ka yi wa maniyyata dangane da wannan kuɗaɗen guzuri? Domin an ce aikin tafiya aikin hajji fa nafsi nafsi ne, kamar tashin kiyama ne, kowa ta kansa yake.
To alhamdulillah, kamar shekaru da suka dan gudana baya can, ana dan samun guzurin da dan kauri yawa bisa darajar kuɗi din. Don haka ka samu yakan kai 1,500, 1,000, in yayi karanci a ce maka 750. To amma kamar shekaru 5, 6 nan da suka koma baya hala, to sai zamana an rage kuɗin, domin yawan kuɗin guzurin, yawan kuɗin hajji yawa, sai ya ƙara yawansa, domin canjin da za a yi maka ɗin, in aka lissafa maka aka haɗa kai, sai ka ga kuɗin gaskiya zai fita hankali. To shi ne aka ce to a rage, tunda mafi yawanci duka yanzu kusan komai ma an ka je a riga an sa maka shi a cikin kuɗin da ka biya, hatta abinci ci biyu maimakon uku da ake a rana, kamar bature ke faɗi three square meals, yanzu to biyu a ciki already an cire maka su. Mafi aksari kamar mu a nan Najeriya, mutanen Najeriya, shine akan ciyar da kai da safe, wato breakfast kenan, sannan kuma sai dinner. Shi na rana abin da yasa, domin ana kaddara cewa kana masallaci, kana da yawa, to kaga don haka baka da wata kidan kana zaka ci abu. To shine sai aka zaɓi wannan abu da yawa hoto guda biyu nan shine kawai da ake yi. To kaga an rage maka, sannan kuma irin su abubuwa da yawa an rage, sai ka ce to yanzu maimakon kuɗi ya yawa, a rage shi domin kada ya kuma yi maka nauyi a nan. So don haka shine aka mai da shi kamar 500. An yi 500 ya kai kamar zuwa uku huɗu duka na 500. To bara sai aka samu matsala kuma har yanzu bayan an yi, aka samu wannan tashin hankali da ake a Sudan, wanda ya sa jira, domin mu nan daga Najeriya za ta fi mafi sauƙin hanya shine a bi kan Sudan, domin shine, domin kasa ma kawai biyu ne kawai. Kana fita nan cikin Chadi kaɗan za ka shiga, kaɗan ka shiga Chadi ka fita kawai shikenan sai kan Sudan. Kana gama Sudan sai Maliya, daga Maliya kuma sai sauka Jidda ko Madina, ka dai shi kasa ka zo ƙasar Saudi. To kaga don haka tafiyan ba ta da abu. To da aka tada rikici aka ce to ana gudu harbo jirgi ko kuma makamantar, sai aka ce sai an yi zagaye. To zagayen sai ƙara tsawon tafiya. To su masu jirgi suka kuka suka ce to tabbas za a samu matsalar mai ya fiye da yadda ake. Don haka aka koma baya aka ce a sake lissafi, aka ce to kuma gashi alhazai sun riga sun gama biya, an gama biza, an komai, za a fara tafiya, aka samu wannan tsaiko ɗin. Sai aka ce to ai yanzu ko abin da za a yi shine kowane alhaji a ƙara kuɗi. Sai aka tura aka ce to yanzu bayan sun gama ka sake ce musu ko za su biya kuɗi. Sai aka ce to don me a cikin wannan kuɗin abin da su a rage mana? To shine sai aka rage dala 100, sai aka dinga zo ana ba su dala 400. To shine shi ma dai yayi an ta korafi dai, to alhamdulillah ya riga ya shige an yi. To shine kuma dai har yanzu ya tafi shi ake. To bara ma an sake samu kuma matsala bayan an yi haka. To amma na dai bana 500 ɗin kuma ya tabbata kowa 500 ɗin za a bashi. To an tsaya kan haka ɗin domin gaskiya canjin kuɗi shi yasa kada alhazai su ga kamar ana ba su kuɗi yana kaɗan, amma in kana da ƙarfi zaka iya ka je ka ƙara, ba wai an hana ka ba ne, amma dai a hukumance abin da kawai ita gwamnati ya karɓa hannunka ta maka canji. Kuma amma na ba abin da ya baka mamaki, Husaini, wato shine ba bambancin canji. Kai ka je kasuwan, domin yanzu ba ana amfani da da ana amfani da canjin gwamnati, har ma gwamnati za ta ɗan tallafa maka ta maka rage. To yanzu duk babu wannan, kawai kuɗinka ne shagalinka yawa, in kai abin da za ka yi akai. To haka in kana miliyan 100 ma ka so ka canja ka tafi da kanka, ba wanda zai hana ka, za ka yi tafiya da shi. To wannan shine babban matsala. So dole ne mutane su yi hankali da shi. To sai da ana ba da kuɗin tun da farko ana akwai abin da muke ce masa TC, travelers check. Takarda ce za a baka kamar ceki na kuɗi da aka saba nan, shine yake riƙe da kuɗin kan kaje za ka karɓa baki. Sai ka ana cutan alhazai kawai, wani sai je nuna maka layi yayi yawa kuma ya ce ai bari ya taimaka musu ya karɓa. In ya shiga ta wannan ƙofar banki sai je ya fita ta wani banki, don kowane banki zai je canja. Kai ya barka a nan ya tafi, sai je wani banki zai canza kuɗi sai tafi. To aka gana cutar alhazai ana sa su a cikin wani, aka ce kai a dawo a dinga ba su kuɗi su kai ne. To shine aka dawo ana ba da kuɗi. To shine bana kuma ake so su ma sake dawowa ce wato yanzu duka nan din ma an gana cutar, to a ba da kati ka je ka ji. To katin nan mafi aksari, Husaini, masu tafiya haji duka da ƙauye suka fito. Wani ma bai taɓa barin ƙauyen su ma ya zo cikin birni ba ma. Sannan yanzu zai tafi ƙasa mai tsarki, zai je amfani da kuɗin da bai san su ba, bai taɓa ganin su ba. Sannan ka ce ka ɗauki kati ka bashi, bai iya ma aiki, ban taɓa ma zuwa banki ba ma, ya sai na banki yake ba. So gaskiya akwai wahala ka ba su kuɗin su wai ɗinyar makaho ta nuna a hannunsa.
Wato dama bana ne aka so a fara ba da wannan.
An yi ma har an buga katunan mai. To shine gaskiya za mu yaba su sakatarorin hukumomin jin daɗi na jihohi, domin su yi tsawo daga suka ce gaskiya ba zai ba, domin su suke da alhazan nan, su suke yawo. Don kakan ka bar alhaji duk fitin da shiga su ne akan su da dawo. Suka ce a bar su a ba da kuɗi. To alhamdulillah an yi kamar yadda na gaya maka farkon shirin, shi kamar sakataren Gombe Na ji yana bayani a rediyo cewa ranar da aka je maganar bita, kula bita, ya ce lallai tabbas Gombe sun shirya tsaf, domin yanzu haka da yake maganar nan kuɗin abuna guzurinsu yana nan a hannunsu, 500 500 na dalar Amerika, wanda kowa za a bawa, wanda muna fata dama kuma gaskiya ba a bayarwa sai ranar da za a tafi.
wannan taron
In kun zo za ku tafi, wanda za ku tafi airport, to sai a ɗauka baku, domin gudun za ka ba mutum ko ya zubar da su a nan gida ko a masa dabara a karɓa, domin akwai da wanda in ka ba da kuɗi yan wani ma in ya da ba sai karɓa, bari a maka kaza kaza.
Na ga wani lokaci sai kun sa alhazan a keji.
Yawwa, a ba su kawai da sun karɓa, kaga kuɗin ka karɓa ka tafi da shi, domin kada ka je ka daga gayyara can. To waɗannan su ne da tsari wanda aka ɗauko.
To a gurguje, Malam Usman Gurama, ganin cewa muna da sabbin alhazai da dama kuma lokaci yayi da ya kamata mu je hutun takaitaccen lokaci, amma a gurguje kafin nan akwai wata matsala babba da na san maniyyatan mu da dama sabbin alhazai suna gamuwa da wannan matsalan, shine akwai jakunkuna guda biyu da kuke bayarwa lokacin tafiya. Za ka ga maniyyaci yanzu ya haɗa gari da jamfa da wando da ya cika jakan nan dam da kaya tun daga nan gida, in ya tafi can kuma jakan kowa akwai adadin nauyin jakar da ya kamata ya tafi da shi, tun daga nan ya cika jakar da kaya, ko kuma in ma bai cika ba ya je can ƙasar Saudi Arabia sai ya ta haɗa kayan da ya fi ƙarfin nauyin wanda aka ba wa kowane alhaji. Wani jan kunne ko jan
Eh, tabbas dole alhazai su yi hankali da wannan, domin jakakuna na an bayar a jiki ma an rubuta ɓoro-ɓoro. Yanzu daman gabaki ɗaya abu nauyin da ake bawa alhaji wanda hakkinsa ne, kuɗin da ya biya da komai za a bashi wannan hakkin shine kilo 40. Karamar jaka da wanda ake ce mata jakar hannu karama, wanda ita ce zai rataya a kansa da ita zai je shiga, to ana kilo 8 ne. Sannan babbar kuma kilo 32 ne. To ita kama daɗin ta yanzu shine gaskiya tsarin da aka yi a Najeriya yana da kyau. Ba za a maka ba babban jaka ba sai ka je can kawai, a can ne za a baka jakan a rage maka domin kada ka abuna. Sannan maganar kamar abun da ka fara ɗaukan kaya, wanda duka ga yayi to sabon alaji ne. Tsohon alaji kuma sai dai dan kwalisa ne zai ɗibi kaya da yawa tafi je ta abuna su, amma ba haka ba baka da amfani. Jakan kan nan da aka baka, in Allah da uniform ɗin da ka ɗinka ka dan kasa ɗaya a jikin ka samu set ɗaya kasa ya ishi kan gaji tsara ko jamfofi. Yanzu kamar ni tunda ko masu ganin irin wannan sa jikina, za ka yi ka je dan riyal ɗinka 20, 25 ka samu, sai ka sai biyu uku ka sa ka yi can kura, babu kura da yawa, bar ta ka ce za ka dinga yawan dauɗa da sauransu. Kuma ga ruwa kace kace ko shi ma kai so da wankan ka da wanki ka za ka yi, sai ka yi kana ta lallaba kayanka domin gudun kuma kwanakin ba su da yawa za a yi. Sannan kuma daga ƙarshe shine kadan aka baka babban jakan a can, dama za a baka ne don ɗan guzurin da aka yi. To mutane su guji yawan sayen kaya, domin ya fi nauyinka ɗayan biyu za a farke maka jakar, a cire kayan, kana ji kana gani a zubar daidai za ka nan ma kun fa sai kun zo tafiya kun shiga airport ka riga ka gama, baka da wanda aka ce ga kayan nan riƙe mini ko baɗi sai na dawo, ko kuma aka ba wani kafin a kawai in ka zo a nan za ka karɓa, kana ji kana gani a zubar. Abun takaici wani ma abun da an aka buɗe jakansa kaga abun da ya ɗibo sai hankalinka ya tashi, wani nama ya busar da shi, wani menene, haka za a cika jaka da shi, wasu kuma robobin da aka sha aka ci abinci irin zai ta tarawa ya ta tarawa shi ya ɗauka kamar wani abu ne, to su kuma ta abu wanda aka zubar ne. To gaskiya dai irin waɗannan sani su ne matsaloli da ake, to muna kira da alhazai su yi hankali. Sannan kuma maybe shiri na gaba za mu yi bayani yadda za a dinga kula da saye-saye wajen kashe kuɗi ɗin.
Bayan sai ma Usman Gurama, akwai wata babban matsala, ungo riƙe min.
Insha Allah.
Ita ma wata matsala.
To Wayyo, ai wannan kan ma ka kuskura wani zai liƙa maka damuwa. Domin a can aka kama ka wani zai ɗauko ƴan ƙwayansa, wasu abun da aka hana shigowa da shi wajen shi, musamman ma wajen za a yi bincike a shige Screening wajen shiga ko fita.
wajen tantancewa.
Ka dan ka kuskura ka sami da wani an gama To kar ka yadda kowa ya riƙe kayansa, ka riƙe kayanka.
Wani ya ma riƙe min jakan nan.
In kaga ka riƙe mutum, to tsakanin ku ne da kuwa tare kun san juna, amma kawai mutum ya ganka, don Allah ma taimaka min, kar ka damu, baka masa laifi ba, kawai ka ce a ba za ka iya ba, ka tafi kawai shi kawai, domin zai yiwu akwai abin da zai iya sa maka wajen kana ɗauka ka je a cafke ka kaf, shikenan.
Shi kuma ya ce ba.
Shike ba yi sai farusa ya karga, amma kuma ka shige sai zaga sai je karɓi kansa, shikenan.
Shirin Hajji Kira Allah kuke sauraro daga nan gidan rediyon Vision. Bari mu je hutu daga takaitaccen lokaci. Idan yanzu ya kama mu kana tare da gidan rediyon Vision, in kuma masu kallo ana kallon mu ne kai tsaye daga wannan shiri da muke yi na Hajji Kira Allah shiri na biyu, shirin da wato Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami ya ɗauki nauyin kawo mai sauraro, musamman ma ga maniyyata aikin hajji, domin su samu yadda za su gyara su gudanar da aikin hajji karɓaɓɓe. Muna fatan kuma Ubangiji Allah ya sa ya aikin hajji karɓaɓɓe. Kuma a zauren muna tare da wato jagoran da ke lura da wannan shiri, shi Malam Usman Gurama, da muka jima yana kai wa komo domin ganin cewa shirin ya zo wa mai sauraro. Kana kuma muna tare da Sheikh Muhammad Musa Shehu, Babban limamin ofishin wato mataimakin gwamnan jihar Gombe, Hussaini Sani Babangida sunana, nake da ragamar shirin na wannan rana da yardar mahalicci. To, akramakallahu, kafin mu tafi kai tsaye zuwa ga masu sauraro, zan so musamman ka ɗan yi kira ga su maniyyatan kamar yadda aka zayyana cewa wannan fa aiki ne, mutum ya sani aiki ne na ibada, aiki ne da ba wai za a yi da dama. Za ka ga mutum ya je kawai yana so a ce masa alhaji, ya ɗauki hotuna, ya mai da hankali wajen turo hotuna cewa a ga mu yanzu. Wani ma za ka ji yana cewa a yanzu muna daga dausayin aljanna, a yanzu haka muna kaza, muna kaza, wanda ya mai da hankalinsa kawai wajen tura wa'yancan hotuna maimakon aikin ibada. Wani jan hankali ko za ka yi wa mutane?
Gaskiya Allah ya saka da alkhairi. Wannan ita ce matsalar mutanenmu da yawa, wanda cikin masallaci ɗaukan hoto, yana Rauda ɗaukan hoto, jikin Kaba ɗaukan hoto, yana Arfa ɗaukan hoto. Duka waɗannan abubuwan da za ka yi don ka nuna wa mutane, kada ka damu da mutane. Allah da ya baka dama ka je wannan wurin, shi yana ganin ka kuma yana sane da abin da kake aikatawa. Saboda haka mu yi ƙoƙari in mun je mu yi abin da ya kai mu, kuma kar mu yarda mu shigar da wani abu da za mu nuna wani ɗan adam ga wurin da muke ko ga abin da muke yi. A'a, Allah muke yi wa. Shi yasa ma ai walillahi ala nasi hijju, hajjin gabaki ɗaya wato Allah ne ya farlanta shi kuma shi ake yi wa. Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Allah ya ce ana kammale aikin haji da umra ne duka don Allah. Saboda haka jan hankalin da nake wa alhazai, wallahi su shagaltu da istighfari da kuka da hawayensu wajen roƙon Allah ya yafe musu zunubansu, sannan kuma kada su biye wa abin da yake faruwa a duniya yanzu. Allah ya sauwaƙe, za ga da makamantansu, wani ma shi zai ba da wayarsa shi ma a ɗauki hotonsa a turo a nuna. To wannan yana ɓata tarbiyyan waɗanda suke su ba malamai ba. Za ga malamai a jirgin sama su suke sallah, suna wuri kaza, su suke nuna, kuma waɗanda ake ji da su, ake koyi da su. To don haka hana mutane kuma waɗanda suke ba malamai ba, to za su yi ta maka raddi a nan, za su ai malam wane ma yayi, malam wane ma yayi. To wannan duka ba shine addini ba. Malam wane yayi ko bai yi ba, wannan ba shari'a ba ne. Ka tsaya kai abu don Allah, kai aikinka don Allah. Kamar yadda ka faɗi, a masallacin Madina malami yana ba da darasi, yana magana dangane da ɗaukan hoto. Sana'a mafi muni ita ce sana'an ɗaukan hoto. Yana magana a dangane da abin da ya shafi babi na tauhidi, dangane da abin da ya shafi almusawwirun, abin da ya shafi hoto. Kawai sai ga wani da ya zo, kawai ana cikin darasin ne, ina zaune a masallacin Madina wani wurin, kawai sai ya seta malamin kawai fal, kawai sai ya ɗauke shi hoto. To ya za ka yi da irin waɗannan abubuwan? Ana magana gashi ana aikata a ina? A masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan zai nuna kamar abin da ya kai mu alfahari ne ya fi kai mu, mu nuna wasu su karɓi hajjin mu, ko mu nuna musu ce mu masu kuɗi ne, ko su nuna su ce mu malamai ne, mun kai isa, ga mu nan a garin Makka. Wannan duk ba shi ake buƙata ba. Abin da ake buƙata a haji wanda take mafrud, haji wanda take karɓaɓɓiya. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu yi abin da ya kai mu don Allah, mu watsar da wannan abubuwan.
Za mu tafi kai tsaye zuwa ga masu sauraro domin mu amsa kira, sannan daga bisani mu yi sallama da masu kallo da sauraro. Kada a manta, wannan shiri dai yana zuwa muku kai tsaye bisa wato ɗaukar nauyin Sheikh Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami, wanda ya ɗauki nauyin kawo mai sauraro wannan shiri, musamman ma maniyyata aikin hajji na wannan shekara ta 2025, domin a yi aikin hajji karɓaɓɓe. Kuma malam ya ce in aka je a yi wa ƙasa addu'a na wato fama tsananin hali na rashin tsaro da sauransu. Allah Ubangiji ya kawo mana mafita. Muna fatan maniyyata aikin hajji za a yi wannan addu'a idan aka je can ƙasar Saudi Arabia.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, wa ke magana?
Sai na tare baban gida, barka da warhaka.
Na'am, barka da shigowa, wa ke magana?
Magana ga mai tafiya daga Tonka ne.
Na'am, ina gudunmawanka?
Ina maraba da zuwa ruwan kura, barka da su da warhaka.
Na'am.
To alhamdulillah, ma addu'an da zan yi kamar ta manyan samu na Gombe. Allah sa kuma niyan da suka yi na karɓi na ibada wanda za su zo wa ƙasar mu jihar Gombe addu'a fata alkhairi.
Na'am.
To sannan bayan kuma kan misali tambaya da nake son yi a nan shine, musamman kamar irin manyan da suka je kamar yadda lokacin da ake ƙoƙarin hawan Arfa haka ɗin nan. Sai kamar da ake ciki hadiya na ɓangaren abin da shafi layya. To kamar misali idan suka yi a can za su samu kayan layyan nasu ko kuma sun tafi ne kuma ake gida su da wannan kayan hadiya? Wannan tambayar nawa, tashi lafiya.
Ba damuwa, Malam Usman zai amsa ma wannan tambaya naka. Bari mu daga kira na gaba. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Wa ke magana kuma daga ina?
Malamin zaure, barkan ku da warhaka.
Barka da shigowa, wa ke magana?
To, kai tsaye kana tare da Baban Gida Wuro Babbo.
Baban Gida Wuro Babbo, ina gudunmawanka?
To, gudunmawa na wanda suka samu tafiya, Allah ya kai su lafiya, Allah kuma ya dawo da su lafiya. Mu kuma wanda mu je ba, mu ma Allah sa baɗi muna cikin masu zuwa.
Na'am, me za ka ce dangane da wanda ya ɗauki nauyin kawo wannan shirin?
Eh, to wannan ɗauki nauyin kawo wannan shiri, Allah ya saka masa da alheri.
Amin summa amin.
Masha Allah, malam.
Na'am, muna godiya. Hello, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi, wa ke magana?
Malam Usman, barkan ku da warhaka.
Barka da shigowa.
Eh, to kai tsaye kana tare da Manu Gwamna Shani.
To Manu, ina gudunmawanka?
Gaskiya har ga Allah shirin nan ya samu karɓuwa, muna farin ciki da wannan shirin.
Na'am.
Gaskiya ina roƙon takwarana in ya je haji don Allah ya min addu'a mana na musamman, don gaskiya hiran ku nan har na ji daɗi wallahi.
Allah sarki.
Allah gaskiya. Wallahi Allah an samu ma mu leka.
Na'am, amin summa amin. To muna godiya. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, wa ke magana?
Ibrahim Sale ne daga ƙaramar hukumar Shelleng a jihar Adamawa.
Daga Shelleng, jihar Adamawa. Ina gudunmawanka, mutan Shelleng?
To Allah saka muku da alkhairi da wanda ya Wannan shiri, wanda ya ɗauki nauyin shirin duka.
Amin summa amin. Na'am.
To roƙona dai ga malam, suna ba da addu'o'i a in talauci ya matsa maka ka yi wurin kaza ko ka yi nafila kaza. Shin aikin hajji kam ba nafila ko wani wurdi da mutum zai yi? Allah ya kawo buɗi na zuwa.
To malam zai amsa wannan tambayar naka, za mu ba malam dama zai amsa wannan tambayar naka. Bari mu daga kira na ƙarshe. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa ke magana?
Barka da dare.
Masha Allah, wa ke magana?
Sunusi Tela Ceni daga ƙaramar hukumar Kishi a jihar Bauchi.
To mutan Bauchi, ina gudunmawa?
Eh to ni dai ƙara kira da zan yi nan shine manyata. Kamar yadda wanda kuke tattauna da shi kira batun wane riƙe mun ɗin nan, gaskiya su yi hankali, su yi hattara. Saboda ana samun matsaloli sosai irin haka. Muna saurara a rediyo irin yadda matsalolin haka suke faruwa. Allah ya sa tashi lafiya.
To amin, muna godiya, kuma kai ne mai kira na ƙarshe. Ina ga yanzu za mu tafi ga Malam Usman Gurama a gurguje, sai ya ce wani abu ka ai magana mai hadaya kafin.
Eh to al'amarin hadaya daman shi alhaji shi zai biya, biya ake yi. In baka biya ba, in ka je can aka baka cikin kuɗin guzurin ka, to a ciki zaka ware sai ka sayi dabba din. To kuma gaskiya dabba mai kyau wanda ta isa a yi hadaya da din, gaskiya ba ta gaza abu da ya kai riyal, kuɗin can Saudi kenan, kamar a ce 450 zuwa 500. Shine gaskiyar magana. Yawa, to don haka
shi tambayar da yake malam, shi babban ma buƙatar sa abin da yake so ya sani, naman da aka yanka na dabban, ya ce to za a baka ka yanka a can ne ko kuma sai ka dawo ne za a biyo?
A'a, ina, ai ma ba za ka gani ba, domin ai inda ba ma inda ake yanka ba za ka ma gani ba kwata kwata. Akwai, amma da akwai su masu fitinan cewa sai sun je har inda wajen masu sai sun yanka da hannunsu har inda ake yanka din. Amma in ka je su doka ne ba a bari ana jajjele da irin wani abubuwa ba. Ko in aka kama ka kana yanke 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 a wani waje, irin kamar da mu za ka kan layi kawai ka sha ta yanka, to wala daure mutum zai. To don haka suna da doka, suna da inda mayanka yake can za a je a yi a gyara. So mafi aksari irin wannan nama daman kyauta sadaka ake da shi zuwa wasu ƙasashe wanda suke da buƙata. Shine gaskiyar magana. Don haka kada ya tsammani, amma na in yana da buƙata din zai je inda ake yanka din. Yawa, sai ko ma ba a cikin nasa ba ne, za su don sadaka ake bayarwa. Gaskiya shine. Don haka amma magana wai abu na ba da.
Na'am, to bari.